Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Ginshiƙin ƙarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi.
Da tsohuwar zuma ake magani. Masu kallo da sauraro ababen girmamawa, kuna tare da shirin Da Tsohuwar Zuma Ake Magani. Shirin da ke zuwa muku daga tashar ku mai albarka, wato Rumbun Ilimi. Shiri ne da ke karanto muku littattafan Hausa na dauri, waɗanda ke cike da ɗimbin darussa da kuma dabarbarin rayuwa, waɗanda kuma suka dace da ƙumshin manhajar karantar da Hausa a manya da ƙananan makarantun Najeriya. Ai kallo da sauraro lafiya. Magana Jari Ce shi ne take kai ko kanin labarin farko a cikin waɗannan jerin littattafai guda uku masu suna Magana Jari Ce, waɗanda bajimin marubuci marigayi Alhaji Abubakar Imam Kagara ya rubuta a shekarar 1936, biyowa bayan zama zakaran gasar littattafan Hausa da ya yi a shekarar 1933 da littafinsa mai suna Ruwan Bagaja. Sannan a hankali ta cikin wannan shirin za mu karanto muku dukkan labaran da ke cikin waɗannan littattafai guda uku idan Allah ya so. Magana Jari Ce. A wani gari a ƙasashen gabas an yi wani babban sarki wanda ake kira Abdulrahman ɗan Alhaji. Rabonka da samun ko labarin mai arziki irinsa tun ɗan Ƙaruna. Mutum ko gidansa ya shiga ya ga yadda aka ƙawata shi, ya ga kuma irin kayayyakin da ke ciki, sai ya riƙe baki kawai, don abin ya fi gaban mamaki. Zaurukan gidan nan kuwa, kai in ma mutum ya ce zai tsaya ya bayyana arzikin Sarki Abdulrahman ga waɗanda ba su san abin da ake kira duniya ba, sai su yi tsammani shara ta yake yi. Amma duk da yawan arzikin sarkin nan sai ya zama na banza, don ba shi da ‘ya'ya, ba shi da ƙani, ba shi da wa, ‘ya ɗaya kaɗai gare shi, an koyi mata aure. Saboda haka sarkin nan ya zama ba wani wanda zai gani ransa ya yi fari cikin fadan nan tasa duka. Ya ga in ya mutu duk dukiyan nan sai a raba a ba matarsa da ‘yarsa kaɗai, abin da ya rage a sa a baitulmali. Kuma sarautarsa sai wanda Allah ya ba ya ci. In ya tuna da wannan, duk sai ni'imomin duniyan nan da Allah ya bashi su yi masa baƙi ƙirin. Ana nan ran nan sai ‘yan nan tasa ta haifi ɗa namiji. Aka yi shagali, aka sa wa yaron Mahamudu. To amma ko da yake sarki ya yi murna ƙwarai da ya samu jika, duk da haka murnarsa ragaggiya ce, domin ɗan mace baya gado, balle har a ce ya yi sarauta. Yana nan cikin wannan baƙin ciki, sai ran nan wani shehun malami ya zo ya ce masa, na yi mafarki jiya an gaya mini da za ka tara malamai 40 su ta maka addu'a har kwana 40, in Allah ya so za ka haihu. Sarki ya yi murna da wannan mafarki, ya ɗauko kuɗi da riguna zai ba malamin nan. Malamin nan ya ce shi ba kuɗi suka kawo shi ba, ya zo ne ya isar da umarni, ya yi sallama ya tafi. Ranar ba ta sake juyowa ba, sai da sarki ya sa aka tara masa manyan malamai guda 40 na ƙasarsa, ya gaya musu abin da yake so. Suka ce, to, Allah ya karɓi roƙonmu. Mutane suka ce amin.
Suka yi shiri suka shiga masallaci suka duka. Ubangiji ya nufe su da katari, ya karɓi roƙonsu. Kwanan nan 40 ba su cika ba, sai da matar sarki ta samu ciki. Bayan wata 9 ta haifi ɗa namiji, wanda kyawunsa ba shi da iyaka. Shagalin da aka yi cikin ƙasan nan da farin cikin sarki bisa ga wannan al'amari, ku da kanku kun san ba shi yiwuwa a bayyana shi cikin wannan ɗan ƙaramin littafi. Aka dai raɗa wa yaron nan suna Musa, wato tsakaninsu da jikan sarki abin bai koyi shekara ba. Sarki kuwa ya ɗauki ransa ya ƙallafa bisa kan yaron nan, amma tsaya a kwatanta san da sarki ke waɗannan nasa, abin ya zama ƙauyenci kenan. Kwanci tashi bayan shekara 2 aka yaya yaron, sai kuma ya aika aka kawo jikan nan nasa Mahamudu, aka yaye su gaba ɗaya don su riƙa wasa tare. Suka tashi sai ka ce tagwaye, babu abin da ke raba su. Da duk abin nan burin waziri, tunda sarkin nan ba shi da ɗa namiji, in ya mutu shi ya ci sarauta. Yana Allah Allah sarki ya mutu bai haihu ba, sai Allah ya ƙaddara haihuwar wannan yaro. Tun ran da waziri ya ji gudar haihuwar Musa, zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin. Daga nan ya zama ko mai suna Musa baya so ya gani. Ya shiga ƙulle-ƙulle kullum na yadda zai yi ya kashe Musa, ko kuwa ya sa ya bi uwa duniya. Abin ya gagara. Har yara suka yi kamar shekara 15 biyar, ko ina sarkin nan za shi da su yake zuwa. Ana nan ran nan, ina ya Allah babu ya Allah, sai waziri ya samu wata dabara, ya ce a ransa, alhamdulillah, ko da yake ba yadda za a yi in samu Musa wani wuri shi kaɗai ba tare da sarki ba, balle in san abin da zan yi masa. Ai in na yi ƙoƙarin da na raba Musa da Mahamudu, komai ya kyau, domin yadda suka shaƙu haka, lallai in aka raba su hankalin Musa zai tashi. Ta wannan hanya zan san yadda zan yi in sa shi ya sulale da dare ya bi ɗan uwansa. Sai ya yi dariya ya buga ƙafa a ƙasa. Kashe gari ko da ya tafi wajen fadanci aka fara 'yan taɗe-taɗen duniya, sai ya takalo maganar yaƙi, ya ce, mu dai mun saki jiki da duniya yanzu, ba mu shirin komai. Sarki ya ce, me ya kawo wannan magana, waziri? Muna cikin sulhu haka, me ruwanmu da wani shirin mayaƙa? Waziri ya ce, ai ka san ba a san abin da sauran ƙasashe ke ciki ba, gwamma mu zauna da shiri, don ba a fafa gora ranar tafiya. Sarki ya ce, wane shiri ya fi wanda muke da shi yanzu? Ga sarkin yaƙi, ga barde, ga madawaki, cikinsu kowanne ya yi kukan kura sai a bashi hanya. Waziri ya ce, waɗannan ai duk sun tsufa, ga sarkin yaƙi yanzu aƙalla ya ba 70 baya, wanda yake haka tun da Allah ya nufe shi da samun magaji ya kamata ya huta. Dabara ta sai Mahmudu ya koma gidansu, ubansa ya riƙa koya masa al'amuran yaƙi. Musa da kenan sai ya tsoma baki ya ce, in dai don a ɗauke Mahamudu ne a bar ni ni kaɗai, ni ban yarda ba, sai dai mu je a koya mana tare. Waziri ya kau da kai ya kuta ya ce, ina ruwanka da koyon yaƙi, kai da za ka sa a je a yi maka? Musa ya ce, ni dai ban yarda mu rabu ba. Sarki ya ce, tunda Musa bai yarda ba, dabararka ba ta yi ba kenan waziri. Waziri ya ɓata fuska, zai fara wata magana sai ga wani ya zo ya faɗi gaban sarki.
Ya ce, ga wazirin sarkin Sinari ya zo da waɗansu manyan garinsu, ya ce a yi masa iso. Sarki ya ce ya shigo. Da ya shigo ya yi gaisuwa, ya miƙa masa takarda. Magatakarda ya karɓa ya duba, sai ya ga an rubuta. Takarda ta fito daga sarkin muminai, sarkin Sinari, Abdulazizi ɗan Shehu Muhtar, zuwa ga masoyinsa, amininsa, Sarki Abdulrahman. Gaisuwa mai yawa da so da yarda da aminci. Amma bayan haka, ina so in ƙarfafa zumuntan nan da ke tsakaninmu. Saboda haka na ba ɗana Musa ‘yarka Sinaratu. In sun ƙara girma a yi biki, sai mu shirya a gama su tun muna da rai. Haza wa salamu. Da sarki ya ji abin da takardar nan ke ciki, sai ya tashi da faɗa, ya fizge takarda daga hannun magatakarda, ya kyakketa, ya tashi ya kama gemun wazirin Sinari, ya jefar da shi gefe guda. Sarakunansa suka shiga tsakani, suna hucewa mai duniya. Rashin hankali ne na yara. Sarki ya ce, ko Musa ya lalace, ya auri Sinaratu, me aka yi aka yi sarkin Sinari, balle ‘yarsa Sinaratu? Ya dubi mutanensa ya ce, ku yi ta dukansu sai sun bar ƙasata. Wazirin Sinari ya ruga ya haye dokinsa. Mutanensa suka dafi bayansa. ‘Yan birni suka bi su, eho, eho! Fada duk ta ruɗe. Fadawa suka yi ta duban juna. Liman ya ce, Allah ya baka nasara. Abin nan da aka yi a aika lafiya dai? Sarki ya ce, me ya firgita ka? Don dai mai garin Sinari ko cewa ne a mare shi ya yi magana? Barde ya ce, ai sarkin Sinari yanzu ganin kansa yake daidai da kowa. Ban yi tsammanin abin nan da aka yi masa zai ƙyale ba. Sarki ya ce, kai ma ka kare ne kamar liman? Waziri ya ce, ba karaya ba ce, ai gaskiya ce abin da nake faɗi yanzu na kan batun ba mu da shirin komai. Mutane suka ce, gaskiyarka waziri, ga sarkin yaƙi yau kwanansa kamar 20 kenan, sai a kwantar a tayar, ba shi ko da magaji. Sarki ya ƙara fusata ya ce, ba shi da magaji? Wato kun shiga maganar tsohon banzan nan? In dai maganar Mahamudu kuke wa mita, na ɗauki alkawari, ko bai iya komai ba, duk yaƙin da ya fara tashi nan gaba, shi zai zama jagaba. Aka gama fadanci aka watse, suka tafi suna zunɗan waziri. Waziri ya koma gida da fushi, ya kama shawarwarin abin da zai yi wa sarki ya huce haushinsa. Daren nan ya kasa barci, ya ƙulla wannan ya kwance har asuba. Da gari ya waye, sai ya rubuta takarda zuwa wajen sarkin Sinari ya ce, kada wani abu ya baka tsoro da Sarki Abdulrahman. Shirim ne ba inuwa, muddin ka ɗauki alkawarin za ka naɗa ni sarkin garin nan, ni ko na san yadda zan yi in taimaka maka ka ci ƙasar, domin duk mutanen ƙasar nan sai abin da na ce musu. Da farko sai ku ɗauri niyya, maza ku zo kafin su shirya, ku biyo ta Kadar Kwankin Ba, don ta wannan hanyar har ka shigo birni kowa bai sani ba. Ku taho tare da wannan yaron ya nuna muku hanya, domin ku ban da shi nan ƙasar ba wanda ya san wannan hanya. Sai ya ba wani amintaccen bawansa wai shi Barakai, ya gaya masa yadda zai yi, ya sallame shi. Sarki Abdulrahman kuwa bai sake komawa ta kan sarkin Sinari ba. Ana nan ran nan ya sa aka ɗaura wa dawaki sirada, ya hau tare da yaran nan suka tafi shan iska, har suka kai wata fadama, Suka sauka suna hutawa, sai ga wani Balarabe ɗauke da aku cikin keji. Ko da Musa ya ɗaga ido ya gan shi, sai ya ce, "Alo, alo, ga aku a saya mana." Nan da nan wani bawan sarki da aka je da shi ya kira Balaraban nan, ya tambaye shi kuɗin akun. Balaraban ya ce, "In ba jaka guda ba, ba na sayar da shi." Da bawan nan ya ji haka sai ya ce, "A'a, da sarkin za ka yi ba'a? Kana tsammani sarki ya tambaye ka karin magana ce?" Da bawan nan ya fusata sarki haka, sai ya cika ya ce a kama Balaraban nan. Bayan da aka zo da su suka tasan masa kamar za su cinye shi ɗanye, da shi da tsuntsunsa duka. Da dai tsuntsun nan ya ga haka, sai ya kaɗa fiffike ya ce, "Allah ya baka nasara, kada ka yi fushi, bisa ga gaskiyar Ubangijina. Ni ma a jaka gudan nan da ya faɗi a ganina ya karya mini daraja ne. Kamata, ai bai kamata a sallama ni jaka guda kaɗai ba." Sai sarki ya ce wa bayi su tsaya. Ya dubi ɗan tsuntsu ya ce, "Kai kuwa ɗan tsuntsun nan, menene dalilinka na wannan cika baki haka?" Sai aku ya dukar da kai ya ce, "Akwai kuwa, Allah ya ja zamaninka. Taƙamar da nake yi ba don saboda kyawun jikin nan kaɗai nake yi ba, ba ko don saboda daɗin bakin nan da Allah ya bani ba, amma saboda baiwa wadda Ubangijinmu ya yi mini ta wajen iya duba. Har yanzu ta kai ni fagen ina iya ba da labarin abin da za a yi nan gaba, balle ma a tambaye ni wanda aka yi ya wuce. Kuma a cikin bokanci, sanin da Allah ya bani ba shi da iyaka. In kuma labaruruka kake son ji, ko na aljanu, ko na ɓarayi, ko na sarakuna, in ka saye ni, in ya so ma kada ka sake ɓatar da kuɗinka a banza garin sayan Alfu Laila ko waɗansu littattafai na Turawa waɗanda ba su da wani labari daga na tafiye-tafiyen gano ƙasashe, sai fa na tarihe-tarihe da na lissafe-lissafe na kiwace-kiwacen lafiya masu gundular da mutane. In kuma ƙaruwa kake nema wurin arziki, in ka saye ni, buƙata ta biya." Sarki ya ce, "Ta wajen surutu nan naka na wofi?" Aku ya ce, "Surutu ba abin rainawa ba ne, magana ai jari ce." Da yaran nan suka ji ya iya ba da labari, dama abin da suke so kenan, sai suka yi ta tsalle suna murna. Sarki ya riƙe baki yana mamakin wannan tsuntsu. Sarki ya ce wa aku, "Tsaya, menene na wannan irin fafarniya? Yabon kai jahilci. In kana da hikima, gaya min yau shekarun Musa nawa?" Sauran mutanen da suka zo tare da sarki suka fashe da dariya. Suka ce wa sarki, "Allah ya baka nasara, ka ku kashe mana bakinsa, ya faɗi mu ji, kan ba ƙarya ba." Aku ya dubi Musa ya ce, "Yau shekarunsa 14 da wata 5 da kwana 3. Mutane suka ce, "A a, aiku Allah ya baka nasara gaskiyarsa." Sarki ya ce, "Kai, ji ya yi wajen waɗansu ana faɗi. Labarin Musa yanzu ina ne bai kai ba." Ya sake cewa aku, "To, mun ji ka riƙe wannan da ka ji mutane ke faɗi, amma wace rana ce aka haife shi?" Aku ya sake duban Musa ya ce, "Ranar Juma'a da la'asar." Sarki ya ce, "A'a, aiku gaskiyarsa." Ya dubi aku ya ce, "Da yake kana da hikima, sai ka gaya mini me zai fara aukuwa gare shi." Aku ya ce, "Ba za ka so ka ji wannan al'amari ba, don zai ɓata maka rai ƙwarai. Ya fi kyau a bar kaza cikin gashinta." Sarki dai ya nace sai ya gaya masa, in ya ƙi kuwa yanzu ya sa a hura wuta a babbaka shi da rai. Da aku ya ga sarki ya fusata sai ya ce, "Ka yi mini gabara, Bisa ga abin nan da zan faɗi. Musa zai zama sanadin cuce-cuce da raunuka, kai har da halakar rayukan mutane kamar 1000 na ƙasar nan. Wannan al'amari kuwa ba da daɗewa ba zai auku, da ma kana ganewa ka sake shiri tun da wuri. Da sarki ya ji haka sai ya hasala, don aku ya ce ɗansa zai zama sanadin mace-mace. Ya ɗauki kejin ya jefar, ya tashi zai je ya take ɗan tsuntsun nan ya mutu. Bayi kuma suka zaburan ma Balarabe, duk wurin ya harmutse. Sai kwaram suka ji kuwa, su waiga haka, sai ga wani mai doki su kwane ya zo ba ko sirri, duk jikinsa jina-jina, abin ba kyan gani. Ya faɗi gaban sarki ya ce, "Wayyo Allah, wayyo Allah, kai mana agaji, ai ga sarkin Sinara can ya shigo ƙasarka da yaƙi. ‘Yan garuruwanmu na nan kan iyakar arewa duk sun zama toka, na rantse har da girmanka, ni kaɗai na tsere." Sarki da mutanensa duk suka yi saƙo, kowa na duban ɗan uwansa. Sai kawai daga bayansu suka ji wani abu, ha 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 ha, duk suka waiga firgigi. Sai suka ji daga cikin kejin nan an ce, "Ai ga ta nan, dama na gaya maka ka tashi kashe ni, kai ne baka sani ba, ba irin magana kamar tamu ake rainawa ba." Sarki bai samu ta cewa ba. Aku ya ce, "Ko yanzu in ka bi shawarata, ko yanzu in ka bi shawarata, Allah ya kyauta, ba wani abin da zai ɓata maka rai." Sarki ya dubi aku da fushi ya ce, "Ka rufa mana baki nan, wata shawara gare ka?" Musa ya sa baki ya ce wa sarki, "Allah ya baka nasara, matambayi ai baya ɓata, ya faɗi mu ji." Sarki ya ce, "To faɗi, in ku shawarar taka bata fita ba, ina murɗe maka wuya kowa ya huta." Aku ya ce, "Yanzu sarkin Sinari ya kusa kawowa kadarkon Kimba, nufinsa ya biyo ta tsakanin dutsen Kimba da na Uban Dawaki, ya kewayo ta gabas ya faɗa wa birni ta inda ba a tsammaninsa." Sarki ya ce, "Cikin 'yan gari ma akwai wani mahalukin da ya san wannan hanya balle sarkin Sinari?" Aku ya ce, "Kai dai ka ji abin da zan gaya maka, yanzu maza ka koma gida, ka aika da 'yan ƙwarbai su tsare makurɗin nan da ke tsakanin dutsen Kimba da na Uban Dawaki. Komai yawan rundunarsa, ko mutum 10 masu ƙarfin zuciya sa iya mai da shi baya a wannan wurin kafin ya kewayo ma ka shirya uwar yaƙi." Sarki ya yi tsaki. Musa ya ce, "Ɗan akunnan ya san abin da ba mu sani ba, sai a bi shawararsa magani." Ko da yake abin nan da aku ya faɗi, sarki na jinsa kamar tatsuniya ce. Duk da haka, tunda Musa ya sa baki sai ya hau, suka koma gida. Ya zaɓi 'yan ƙwarbai guda 100 ya aika da su inda aku ya misalta masa, ya kuma tada manzanni ya aika da su kudu da arewa, gabas da yamma, a gaya wa mutane su yiwo harama su zo maza da shirin yaƙi. Maƙera kuma suka shiga gyara makamai. Ana nan bayan kamar kwana 5, sai ga wani daga cikin 'yan ƙwarban da sarki ya aika ya zo a sukwani da bushara. Ya ce wa sarki, "Allah ya baka nasara, ai wannan dabara da kai ta fita. Shekaran jiya da hantsi muna nan mun yi kwanto inda ka ce mana, sai muka hangi kura ta toshe sama, sai tsinin masu kawai kake gani suna wal wal wal, ga masu dawaki da dakarai bila haddin. Muka hanga har iyakar ganinmu ba mu ga ƙarshensu ba. Muna nan dai sai da muka bari goshin yaƙi ya kawo dab da mu, sannan muka yi ta sako musu kibo kamar ruwan sama. Na gaba suka juya da baya, suka gamu da waɗanda ke biye. Abin ya cuɗe, ga 'yar hanya ƙarama, dawaki suka yi ta zallo suna faɗa wa junansu. Mu ko dai sai zuba musu kibo muke, na bisa na ta sulluɓowa ƙasa.
Dawaki na tattake su. Cikin na gaban nan sai ɗaiɗai suka samu komawa wajen uwar yaƙi. Jim kaɗan kuma sai ga waɗansu suka taso, wai su za su yi mana sukuwar sallah. Ba dama, don hanyar ta cika matsatsi tsakanin duwatsu. Muka yi musu yadda muka yi wa na farko. Aka yi ta aiko waɗansu muna yi musu haka nan har la'asar ta yi. Da suka ga ba dama suka koma, suka bar gawawwakin 'yan uwansu nan, abin sai wanda ya gani. Ko da sarki ya ji haka sai kamar ya ce ƙaƙa don murna. Ya shiga ya gaya wa Aku, ya yi ta gode masa, ya yi kamar ya ɗauke shi ya haɗiye shi. Nan take ya ɗauko jaka biyu ya ba Balarabe kuɗin Aku, ya kawo ingarma taka hau ya ba shi, ya ƙara masa da bayi bakwai, ya ba shi kyankyan 12 na tufafi, ya sallame shi ya tafi. Cikin daren nan sai ga Barakai ya komo ya gaya waziri abin da ya faru, ya ce, muke kan gaba, sai kawai muka ga ana ta zubo mana kibo, har aka samu doki na ban sani ba, sai na ga kawai mun zube. Ni ko da na ga haka sai na kwanta ƙarƙashinsa kamar na mutu. Na yi ni nan ba motsi, ana ta yaƙi bisa kaina. Da dare ya yi tsaka, na ji sun yi shiru, sai na sulale na dawo. Waziri ya yi masa barka ya ce, in ji ba a gane kai ne ba? Barakai ya ce, na tabbata ba wanda ya gane ni. Waziri ya ce, to madalla, amma ina mamakin yadda sarki ya gane ta nan za su ɓullo. Barakai ya ce, ni ma haka nan, bakina dai ban yi da kowa ba. Waziri ya ce, lallai mutanen Sinari akwai munafukai, amma ba komai, gobe ma rana ce. Bayan kamar kwana 3 gari yaƙi ta taru, gari ya cika da dawaki da dakaru har ya amaye. Ƙauyukan raɓi da birni ba wanda bai cika ba. Da sarki ya ga duk an hallara tun da sassafe, sai ya kira waziri ya bar shi tsaron gari. Waziri ya duka ya ce, na ku karɓi amanan nan taka da hannun dama, yana ‘yan koke-koken munafunci. Sarki ya tashi ya shiga gida, ya kira waɗansu bayinsa amintattu guda 15, ya bar su tsaron gidan, ya ce su lura kada su Musa su fita waje, sai sa'ad da Allah ya dawo da su lafiya. Ya kuma tafi ya kira su Musa wajen Aku, ya ce musu, in kun kuskura kuka fita wajen gidan nan bayan bani nan, ban yarda muku ba, kuma ko me za ku yi ban yarda muku ku yi shi ba sai kun zo kun shawarci a kunnan. Abin da ya ce muku kuwa, ko da kuna tsammani kan kuskure ne, kada ku ƙetare shi. Yara suka fashe da kuka suna cewa, Baba, mun ji abin da kace duka, makobi. Sarki ya juya wajen uku ya ce, kai kuma ga amana nan, in ka ci amana ta, to Allah ya isa. Aku ya ce, haka nan ne ranka ya daɗe, in Allah ya so kuwa ka tarar da abin da kake so. Sarki ya ce, to madalla. Zai tashi ya ce, ab, jiya kuwa na ga wani da wata macen aku na saya don in gama ku tare, ta riƙa ɗebe maka kewa. Ya aika aka kawo ta, aka gama su. Aku ya yi godiya, suka yi sallama da sarki. Walhana yi aka buga tamburan tafiya. Sarki ya taka ya hau, sai waziri ya zo ya ce, Allah ya baka nasara, ko ka sha'afa ne, ka yi alkawari duk yaƙin da ya fara aukuwa da Mahmudu za a. Sarki ya kawo iya wuya, ga baƙin cikin rabuwa da iyali, ga kuma wata maganar banza. Sai ya sa baki ya kira Mahmudu ya ce, ga doki nan, hawa mu tafi, da kai za a. Mahmudu ya ɗare doki. Musa ya ce, ni ma zan tafi. Sarki ya ce, ba na zuwa da kai. Musa ya fashe da kuka, ya ce baya rabuwa da Mahmudu. Sarki ya daka masa tsawa ya koma gida. Ya kira sarkin gida da bayin nan da aka bari tsaro, ya ce, ku lura Kada ku bar Musa ya ko leƙo waje, in wani abu ya same shi ina yanka ku. Suka shiga da shi, runduna ta ɗunguma, aka tari inda sarkin Sinari zai fito. Da waziri ya ga an raba Musa da Mahamudu, gashi kuma sarki baya nan, sai ya tafi gida ya yi ta murna, yana tsalle-tsalle. Ya shiga tunane-tunanen abin da zai yi ya halaka Musa kafin sarki ya dawo, domin in ya samu ya kashe Musa, ko me ya faru wurin yaƙi shi ke bisa. In sarkin Sinari ya ci nasara, buƙata ta biya. In ko sarki Abdulrahman ma ya ci, duk ɗaya, don ko ba jima ko ba daɗe shi zai gaje shi. Da ya ga ƙurar yaƙi ta ɓace, sai ya kira waɗansu ƙatti huɗu cikin bayinsa waɗanda ya amince da su, ya ce yana da wata buƙata wanda duk ya biya masa ita zai ‘yanta shi. Bayan nan suka ɗauka gaba ɗaya, faɗi yanzu ka ga aiki da cikawa. Waziri ya ce, ina so ku kashe mini Musa, yana nan cikin gidan sarki an kulle shi, an sa duk bayan gidan su tsare shi. Bayan nan suka ce, af, in haka ne yaya za mu yi mu kashe shi? Waziri ya ce, in dai kun kasa kunni kwaji, aiki ake so ba surutu ba. Yanzu duk hankalinsa yana ga Mahamudu ɗan uwansa. Na san lallai in kafa ta ɗauki yadda aka yi duk sai ya yi ƙoƙarin da ya fito don ya bi shi. Sai ku nemi buhu, in dare ya yi ku tafi ƙofar gidan sarki, ku samu wuri ku maƙi, da kun gan shi ku kama shi, ku rufe bakinsa, ku tura shi cikin buhu, ku ɗaure, ku je da shi kogi ku jefa. Bayi suka ce an gama. Musa ya yi ni ran nan su kuku. Mutane suna tsammani uban yake tunawa, saboda haka ba su koma ta kansa ba. Da magariba ta yi, sarkin gida ya kulle ƙofofi duka, ya miƙo wa Musa mabuɗi ta taga, yadda sarki ya ce riƙa yi kullum. Ya koma zaure wajen bayin nan da aka bari, suka yi ta hira har kusan asuba, sa'an nan barci ya kwashe su. Duk abin nan kuwa Musa bai barci ba, yana jira bayin nan su ya je ya gaya wa Aku ya bar shi ya fita ya bi su Mahamudu. Da ya ji sun yi barci, sai ya shirya, ya ɗauki mabuɗan nan, ya shiga ɗamaru, ya ɗauki garkuwa da mashi, ya nufi wurin Aku. Sai ya tarar da Aku namijin, wato wanda aka fara saye mai sihiri, yana barci. Sai ya ce, af, tun da wannan ke barci, bari in tambayi matar, da baƙo da tukura ai duk umbutawa ne. Ya tsaya gaban macen Aku ya ce, na zo in gaya muku ne don ku sani za ni bi Mahamudu, duk abin da zai same shi ya same mu tare. Da akun nan ta ji haka sai ta girgiza kai ta ce, a wannan ko kusa ba shi yiwuwa, yaya sarki zai bar mana amanarka sa'an nan mu saba? Ko da Musa ya ji haka sai duk ransa ya ɓaci, ya harari Aku ya ce, har ke ɗan tsugunin nan naki kin isa ki hana ni zuwa wurin ɗan uwana? Ƙaryarki ta sha ƙarya. Sai ya kama ta ya murɗa kan yayar, yana jefar da ita sai mijin ya farka. Musa ya juya wajensa ya ce, kai kuma mai kace? Na zo in gaya muku ne zan bi Mahamudu yanzu. Da akun nan ya ji haka sai ya dubi matar ya ga abin da ya auku gare ta. To gashi sarki ya bar masa amanar yaro, in ya bari ya fita lalle ya ci amanar sarki. Ya ga kuma in ya hana yaron nan tafiya lalle abin da ya auku ga matarsa zai auku gare shi. Yana nan yana tunanin wadda za ta fishe shi. Sai Musa ya ce, ban ji ka ce komai ba, ko kuma kai hana min za ka yi yadda matarka ta tashi hana ni? Akwai ya ɗaga fiffike ya duka ya ce, mamakin abin da ya sa ka ba mace shawara nake yi.
Ai magana irin wannan sai mu tsakaninmu maza. In ba rashin hankalin mata ba, ina mutum zai ce za shi ga ɗan uwansa sa'an nan a hana shi? Yi maza ka tafi, kada ka ji tsoron komai. Ba shakka dai ka cika ɗan kirki, tunda baka saba abin da tsohonka ya hore ka da shi ba, da ya ce komai za ka yi ka shawarce ni. Ga shi ka san ni ba komai ba ne, amma don ka cika umarnin ubanka ka zo. Dama abin da ake so kenan kawai ga ɗan kirki, ya bi maganar iyayensa da malumansa. Ɗan zaki da ya bi halin ‘'ya'yayen zamani, ya ƙi bin maganar magabatansa, ai ka ga yadda ya ƙare. Musa ya ce, ɗan zaki wacce magana ya ƙi bi? Su ma dabbobi suna wata magana ne? Aku ya ce, ai suna yi irin tasu mana, bari ka ji yadda suka yi. Mu haɗu a darasi na gaba. Alhamdulillah, a nan wannan shiri zai dasa aya. Allah muna roƙonka ka sake ba mu damar shirya wani sabon shiri, tare da fatan cewa kuma masu kallo da sauraro ababen girmamawa za ku ba da taku gudunmawa wajen subscribing da kuma yaɗa wannan tasha domin ta amfanar da mutane a faɗin duniya. Har kullum 08039648244 ita ce lambar da ake saduwa da mu ta WhatsApp. Sai kuma a lalibi kalmar Rumbun Ilimi a shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook da kuma Twitter da kuma tashar yada bidiyo ta YouTube domin kulla zumunta da mu. https://rumbunilimi.com.ng shine babban shafinmu da ke makare da ɗimbin darussa a fannonin ilimi da rayuwa daban-daban, kuma cikin harshen Hausa zalla. Saduwar alheri.
Makaranta ginshikin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi yan uwa. Haka ne.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.